المعارف. وقد سمى النبي صلى الله عليه وسلم المحرم شهر الله، وإضافته إليه يدل على شرفه وفضله، فإن الله تعالى لا يضيف إليه إلا خواص مخلوقاته. وأخيرا نهنئ أنفسنا بمناسبة حلول عام الهجري الجديد، ونسأل الله أن يجعل أيامنا سعيدة وأن يعيده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في أحسن حال نصر وعزة وتمكين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. الحمد لله. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake mai yawan baiwa, wanda yake mamallaki mai sakamako ga bayi, ma'abucin falala da kyautatawa, wanda shi ne yake cika wa masu haƙuri ladansu ba tare da ya tauye musu ba. Ya ce yana ba masu haƙuri lada da gairi lissafi, ba tare da lissafi ba, ba ake kawai a ba masu haƙuri. Sannan Allah ya lulluɓe su da gafara da yarda. Wanda muke gode Allah subhanahu wata'ala akan ni'ima ta musulunci da ni'imar imani, wanda ba mu da wata ni'ima bayan ni'imatul ijabi, ni'imar samarwa da Allah ya maka, to ni'imar da ya mana wadda ta fi kowace ni'imar musulunci da imani. Muna ƙara gode wa Allah akan wannan da muka tsinci kanmu musulmi wanda muke kuma muminai, ga mu kuma cikin ƙoshin lafiya. Muna shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda muke shaidawa lallai masoyinmu mai ceton mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Shi ne wanda ya tsamo mu daga shiga wuta ko daga fadawa cikin wuta bayan mun kasance muna gefen rami za mu afka ciki, ya tsamo mu daga wannan wuta. Ya Allah, kai salati, kai kuma taslimi a gare shi, kai albarka a gare shi, kai wannan salati da taslimi a bisa alayensa da sahabbansa gaba ɗaya da duk wanda ya bi tafarkinsa da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya al'ummar musulmi, wannan mimbari yana jan hankali da wasiya a kanmu gaba ɗaya da mu ji tsoron Allah mai girma a fili da kuma a ɓoye, a halin da muke a bayyane da halin da kuma muke a ɓoye, da kuma mu yi haƙuri a kan tsanance-tsanance da fitintunu da musibu wanda dama bisa al'adar rayuwa ta gaji haka. Walid dahari hilalu wa imba, zamani ya gaji yau zuma gobe maɗaci. Wannan al'adar zamani ce tunda Allah ya duniya, duniya ba ta taɓa zama a hali ɗaya ba. Allah bai yi duniya don a dawwama a jin daɗi ba. Allah bai tsaro rayuwar duniya don a dawwama a cikin kuma kuncin ba. A'a, yau zuma gobe maɗaci, bisa wannan ɗabi'ar al'adar haka Allah ya yi duniya. To a matsayin mu musulmi, lallai mu kai zuciyar mu nesa, mu san ba sabon abu ba ne musiba da bala'i, musamman ma a wannan lokacin namu, lokacin da al'amari ya girmama, hali ya juya, abin da ka sani ya canza, nesa ta dawo kusa, kusa kai ta dawo nesa, tsada wartafa al'as'aru, farashi na komai ya tashi, hatta safirar raha, sai da hannun wasu daga cikin mutane ya dawo zero, sifili, hannu ya dawo ba ko sisi wanda yake da kuɗi a hannunsa, kuma wa ba a rasul mali, aka rasa jari 'yan kasuwa. Wa bu'idat al-amakin at-ta'limiyya wa tijariyya wa zira'iyya, wuraren da ma za a ɗauki ilimi, makarantu gaba ɗaya suka zama nesa, kuɗin da za a je babu, wuraren kasuwanci kuɗi ya tsada, kuɗin da za ka je ka dawo ba lallai ba ne ka samu, gona ta yi mutane nisa, in gurin ziyara yawa mai ziyara nisa, kuɗin mota da za ka je ka ziyara ka dawo babu, me ka tafi da shi babu. Kamfani, guraren ma'aikatoci suka yi wa ma'aikatan nisa saboda mai tsadar abin hawa. Wannan nisa nisa ne na ma'ana, gurin gashi dai bai kai ya kawo ba, amma kuɗin da za a kai ka zuwa da dawowa sai ka waye gari baka da kuɗi. Wannan guraren sun yi nisa. Daga cikin mutane akwai wanda yake kwana da yunwa ya wuni da ita, ya kwana da ita, ya wuni da ita. To wannan sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan mu ɗin kanmu daga gurin Allah muke, kuma gurin Allah za mu koma. Abin da duk muka gani a wannan duniyar, Allah subhanahu wataala shi ya tsara, ya kaddara, ya zartar, ba abin da zai kawo shi sai ya same mu. To menene mafita ya bayin Allah akan wannan? Menene mafita?
Tunda mun riga mun shiga iya wuya a cikin musibar muke, to mafita guda ɗaya wadda ita ce za ta samu bakin zare, mu kaskantar da kai, mu koma gurin Allah, mu tuba ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda irin haka ta faru, Allah subhanahu wataala ya zargi kafirai, ya ce falaula in ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me ya hana su lokacin da azabar mu ta zo su kaskantar da kai, su yi tawazu mana su gani da mun janye wannan azabar? Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Yunus alaihi salamu, su azabar ma ta zo, sun ga gari yayi ja, hadiri ya haɗu, yayi ja gaba ɗaya, sama ta ɗauki ta, ga azabar ƙarara ƙuru-ƙuru ana ganin ta, da suka haɗa kai gaba ɗaya, maza da mata, suka fito suna ta kaskantar da kai gurin Allah, sai Allah ya juyar da azabar ya fasa. To saboda haka me zai hana mu ma mu yi tawadu'u, mu yi istighfari, mu yi salatin Annabi alaihi salatu wasallam kuma gurin Allah? Hadisi ya tabbata ga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce bala'i baya gushewa ga mumini namiji da mumina mace, a cikin kansa ne ko a ɗansa ne ko a dukiyarsa. Allah zai ta jarrabar mumini. Kai ta rashin lafiya akan kanka, kare arziki akan kanka, musibu su samun ka akan kanka, wasu matsaloli da suka shafe ka, ko kuma a 'ya'yanka, fanɗarewar 'ya'yan ko rashin lafiyar su ko wata matsalar 'ya'yan ko matan, ko a'a cikin dukiya, abin da ya shafi karayar arziki, gobara, abubuwa marasa daɗi, gidanka ya ruguje. Bawa ba zai gushe yana gamuwa da wannan bala'in ba, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, hatta yalqa Allah ta'ala ma alaihi khati'a. To kun ga hikima, har sai ya gamu da Allah madaukakin sarki ba babu kuskure a tare da shi ko ƙwaya ɗaya. Wata hikimar Allah, mumini gata ake masa. Wannan gidan ƙararre wanda yake ba mai daraja ba, wanda yake kamar mushen kare yake, wanda yake ba shi da wata kima, a nan za a yi ta jarrabar mumini. Wannan gidan da ba komai ba ne, Allah sai ya kaddara jarrabar mumini a cikin nan gurin ne, an mai deadline, an sa mai ranar karewa, ba shi da daraja gurin mala'iku, ba shi da daraja a gurin Allah, dama gida ne ba wanda aka damu da shi ba, da wani za a yi ba. Sai a kare ma jarrabar a nan kawai, sai ka tashi kuma inda za a je gidan dawwama, sai ka tashi lafiya lau, laifin ƙwaya ɗaya ma wannan jarrabar sai ta kankare maka. Sai bawa in yi haƙuri ya dawo, wallahi ba shi da laifi wurin Allah. Kana tashi shi aljannar firdausi, kana tashi mala'iku za su ma fareti, kana daga cikin wanda za a raka ana cewa salamu alaikum ibnu wadkhuluha khalidina. Allah ya sa mana cikin su. To jarraba ce take kai bawa wannan matsayin. Ba mu da wanda muke da aikin a yanzu wallahi da Allah zai mana haka. Wallahi ba mu isa ba, ba mu da wani aiki da za mu samu irin wannan matsayin wurin Allah. Amma ta hanyar jarraba in muka haƙura duk za mu iya kai inda ya fi nan ma a gurin Allah subhanahu wataala. Matsayin da ya fi wannan ma sai mu samu idan Allah ya jarrabe mu muka haƙura. Amma jarraba tana da haɗari. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Sai ka yi haƙuri akan bugun farko, kamar yadda akwai tarihi wata baiwar Allah da ɗanta ya rasu, ta je kan kabarin tana kuka, wata dattijuwa. Annabi alaihi salatu wasallam ya zo wucewa ganta ya mata magana, ya ce ta yi haƙuri. Ta ce me na ruwanka da ni? Ai abin da ya same ka ba shi abin da ya samu ba kai ya sama ba. Ba ta san amma wanda ya mata magana ba, ba ta gane shi ba. Bayan ya koma, Annabi sun ya tafi gida, sai aka zo aka ce mata wanda ya baki haƙurin nan fa shine khairu khalqillah. Sai kuma hankalinta ya tashi. Dama ba wai rashin imani ne, ita kasa haƙurin da ta yi ne, kuma ba ta fahimci wanda yake mata magana ba. Komawa ta samu Annabi alaihi salatu wasalam, ba masu tsaro, ba wanda kawai, ba masu wannan iso, kawai ta shiga gida. Ta sallama ta ma Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce ai ban gane ka ba ne. Amma amsar da ya bata ita sai ya ce mata as-sabru inda sadamatul ula. Shi fa ladan haƙuri ana baka ne a bugun farko, lokacin da jarraba ta dake ka, har ka gaya wa Allah magana, har ka dinga faɗin maganganu, kana ganin kai kaɗai aka ware, jarraba ce ta damu kai kaɗai, ka faɗi wani abu kai wa Allah, kai ta sakin magana, ba ka da ladan haƙuri. Ko ka dama haƙuri dole dole bayan da za ka yi dama dole ka haƙura ɗin. In ƙarshe ma ka yi haƙuri, ladan haƙurin ba zai ma amfani ba. Dole a karon farko mu yadda mu fi ƙarfin zuciyar mu ya haƙuri, mu iya mu'amala da Allah. Allah shi ne yake da ikon ne abin da yake so da bawansa, ba kai ne kake da ikon wai yadda kake so Allah zai ma ba. Dan kana ta gama da jarraba, haka ya ga dama ya yi maka, haka ya so ya ganka, haka ya so ya bakka, haka ya so ya gina ka, haka ya so ka rayu, haka irin wannan rayuwar ya zaɓa ma kai haƙuri. Shi ne Allah, kai ne bawa. Wannan abin da ake so kenan. Shi haƙurin nan shi ne habsun nafsi, tsare rai, wa dabtiha an shahwa, a hana rai sha'awoyi.
Rai. Sha'awar abinci ne wanda ba na halal ba, ka hana zuciyarka ko kwana da yunwa, ba matsala. Ga abin da ɗarsa yake faɗa a zamanin jahiliya, ya ce wa laqad abitu ala tawafa afilluhu, ya ce ina kwana wallahi da yunwa, in wuni da yunwa, in ji ɗarfa ibn a cikin zamanin jahiliya, ya ce da yunwa, ya ce hatta unala bihi karimul ma'akil, har sai na samu abincin halal. Dan jahiliya yana haƙura da yunwa ya kwana sai ya samu halal, to kuma ina kuma muke zamanin musulunci. Saboda haka ya ce ya kwana ya wuni, dama an saba wannan ba wai sabon abu ba ne, abu ne wanda duk bayan Allah sun san akwai. Saboda haka wani bawan Allah ka jarraba da Allah ya masa a magabata da muke jin tarihin su, sai ka bar musuluncin ma ba za ka iya ɗauka ba. Amma da suka yi haƙuri ga sunan su nan kullum sai an faɗe su, sai an ce Allah ya da su, sai an ce Allah ya musu rahama a kullum ta duniya. Kuma da rashin raki wa adamu jira da rashin raki, shi haƙuri yana da nau'o'i guda uku. Na ɗaya, haƙuri akan ayyukan ɗa'a, sallolin nan guda biyar a zuce su, a haƙura da azumin watan Ramadan da nafila a daure a yi zumunci, a haƙura da zuciya a yi zumunci, sauran abubuwa na zakka da sadaka da taimakon ayyukan ɗa'a a daure a yi su, sai mutum ya yi haƙuri a kan ɗa'a bin Allah. Haƙuri na biyu shine haƙuri akan tsanance-tsanance da musibu, shine wannan wanda muke ciki, bala'i da musiba, ka haƙura ka ba Allah, shi yake nuna kai bawan Allah ne na gari. A lokacin da musiba ta zo ka canza wa Allah, kake ganin mu'amala da Allah ta canza, to dama baka cancanta da ahalin Allah ba, kai dama baka cikin su, kawa ne kanka, kamar kama kama ce, wannan ya riƙe hannu na dama da ni da na hagu da ni, wannan ya riƙe wannan, wannan ya riƙe wannan, har ya zuwa Annabi alaihi salatu wasalam. Wallahi ka kasa haƙuri da kaddarar Allah, kamar an yi kama kama ne ka cire daga cikin wannan layi. Sirrin mutanen kirki, kana kasa haƙuri akan bin Allah, to ka janye hannunka daga cikin ziri na bayan Allah na gari. Wallahi ba za ka tashi tare da su ba in har baka haƙura da Allah ka ba Allah a shi ne Allah ba. Dole sai ka yarda Allah Allah ne, ka bi shi a yadda ya tsaro rayuwa, shi ya tsara rayuwar duniya, ka bi shi a haka duk yadda ta zo maka. Haƙuri na uku, barin ayyuka na sabo, barin muharramat da abin da Allah ya haramta. Saboda haka ɗan adam Allah ya zarrabe shi. Su da wasu daga cikin bayan Allah ba a sa musu sha'awa ba. Shi ɗan adam an zo an sa mai sha'awa, ga abin da zai sha'awar kuma an hana ya sha'awar. Saboda haka a cikin jarraba yake, sai ya tsara zuciyarsa, abin da take so ya hana ta. Shine Alhariri a nan a cikin makama yake cewa wasu bir idza huwa abra bi kan wa Allah. Yace wasu bir, kai haƙuri, idza huwa abra, idan zamani ya ciro maka alkuduba, manya-manyan al'amura, wa aldaba, ya tattara su a kanka, kaga kamar kai kaɗai aka tsana, bala'i ne yau daban na gobe daban, ka yi haƙuri. Fama ala tibil awu, babu laifi, babu aibi akan zinare finna a cikin wuta, shi ne yuqallab, lokacin da ake ta jujjuya zinare a cikin wuta, ba aibi ba ne. Ƙarshe zinare mai zai bayar? Sai ya zo ya burge mutane. Ana gama ƙona zinaren zai dawo ga yayi kyau, yana ƙilli, darajarsa ta ƙaru, yadda ake sai da shi kuɗin ya ninka. Makeri da yake sa ƙarfe a wuta ya ja ya dake shi ya dubu dukan ƙarfen, ba dan baya son ƙarfen ba ne. A ƙarshe ƙarfen zai dawo ya kyau, ya zama yayi normal, kaga in tashi sai da shi darajar ta ƙaru. To Allah haka yake wa bawa. Duk jarrabar da ake masu ake ka daidaita, so ake lokacin da za a karɓi ranka lallai ka tafi sirrin cikin bayi na gari. Wallahi duk abin da Allah yake mana ƙaunar mu yake, duk mu taru mu zama bayan Allah na gari, mu yadda lallai mu ɗin na Allah ne, kuma mun yadda da duk abin da ya zo da shi. Ibn Rajab rahmatullahi alaihi yake cewa ba makawa ga mu'mini sai ya haƙuri kankani, wanda haƙuri kankani zai sadar da shi zuwa rahatun ɗawila, hutun da yake mai tsayi ba shi da ƙarshe, shine hutun aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. Ibn Taymiyyah a cikin Asrarul Maslul ya ce darajar haƙuri da abuwa akan wanda ya zalunce ka ita ce mafi daraja na ɗabi'un mutanen duniya da lahira. Da wannan ne mutum yake isuwa matsayin da azumi da tsayuwar dare ba za su kai shi ba. Tsayuwar dare da azumi ba za su kai ka matsayin da haƙuri alaihi salatu wasalam ba, wanda yake shi ne mai shirin da bayan zuwa ga take madaidaici. Wannan tsira da mutum Allah su zage za a kan ahalinsa wanda yake gwargwadon darajarsa da matsayinsa mai girma. Bayan haka ya kuma al'ummar musulmi, mai farin ciki, mai bishara, mai farin ciki da sauƙi guda biyu ba'da usri, bayan kunci guda ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa inna ma'al usri, sai ya ce yusran. Lallai tare da kuncin nan akwai wani sauƙi. Sai ƙara cewa inna ma'al usri, Lallai tare da kuncin nan akwai wani sauƙi. Nan ma'ana ya kawo usur da ma'arifa, alif lam jaye. Abin da yake nuna al'usur na ayar farko shine al'usur na aya ta biyu. Yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya fassara ayar sai ya ce lan yaglibul usru yusraini, kunci guda ɗaya ba zai taɓa rinjayar sauƙi biyu ba. Sauƙin a Qur'ani a ayar Allah guda ɗaya, guda biyu ɗaya ya faɗe shi, tunda da ya maimaita shi ɗin sai ya ƙara kawo shi da alif da lam. Shi kuma wani sauƙi sai ya kawo shi da nakira, ana nufin sauƙin farko daban, sauƙi na biyu daban. Shi ne malamai suka ce da usuru za ta same ka ko a ƙasa ta ɗaya ne, yusuru sai ta shiga ta je ta same ka, tunda shi yusuru ɗin sauƙin ya rinjaye kuncin. Haka Allah ya ce sauƙin ya rinjaye kuncin, ba zai taɓa rinjaye sa ba. Yasa bayan ya galibul usru yusraini, ba yadda za a yi wannan sauƙin guda biyu a ce wai kuncin sa guda ɗaya rinjaye su, ba zai taɓa rinjaye su ba. Isa ga ce shi ma mutum kan bai canza. Fal ma'adinu tayyib la tughayyiruhu manasibu wal masa'ib. Ai ma'adinin da yake kyakkyawa, ma'ana muminin da yake da cikakken imani, to fa matsayi, wadata da ɗaukaka ba sa canza shi ya manta da Allah. Musibu ba sa sa mumini bala'i ya sa wai ya manta da Allah, ya sauka daga kan layin muminantaka har ya dinga gaya wa Allah magana. Wannan ba cikakken mumini ba ne. Dama bakin ne yake faɗa, imanin bai sami tabbata a cikin zuciyar ba. Kamar yadda aka ce wa Annabi Yusuf alaihi salam yana cikin kurkuku, aka ce inna naraka minal muhsinina, lalle muna ganin ka kai kana daga cikin muhsinai, kai muhsini ne. Haka aka gaya mai, ba shi ya yi kansa ba. Lokacin da ya samu khaza'in na Masar, ya zama duk taskokin Masar suna hannunsa, ya zama firayim minista a Masar, duk abincin area na lokacin ya dawo hannunsa. Nan ma sai aka ce masa inna naraka minal muhsinina, lalle muna ganin ka kana daga cikin masu kyautatawa. A kurkukun ce shekaru ya ba, bayan an jefa shi a rijiya, bayan an sai da shi a bawa, bayan bauta da ya ta tsawon shekaru. To yadda yake a kurkuku bai canza ba lokacin da ya da firayim minista. To wannan abin da ake so mu ma mu zama kenan. Kan bala'i ya bala'i ka ganin ya halatta kai ta faɗin maganganu sai ka fidda kanka musulunci wajen sakin maganganu in baka iya mu'amala da Allah subhanahu wataala ba. Jarrabar da aka ma wallahi bata kai ta kawo ba in ka kalli irin abin da Allah ya dora magabata. A nan a taƙaice da ashabul ukhdud a gurguje, mun san abin da Allah ya jarrabe su da shi a kissar su. Suka zo aka ce in ka yadda da imani ka fada ga wuta nan, tun ana jefa mutum a sake ka ka fada, sai su yadda su zo su fada cikin wutar. Kowa ya yadda ga wuta nan, ga wuta nan ta haɗu, sai ka zo ka fada saboda ka tsira da imani. Ƙarshe sai da aka samu mace guda ɗaya saboda jaririn bayan ta yi tirjiya, ita ma sai jaririn ya magana. Ya ɗaya daga cikin jariran da suka yi magana guda uku a tarihin duniya. Sai da ya ce lalle kina kan gaskiya, ita ma ta faɗa cikin wutar. To saboda haka kaga bala'in mu bai kai wannan ba. Saboda haka ya kamata lalle mu yi haƙuri, mu koma gurin Allah subhanahu wataala. Mafitan mu tana gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka a ƙarshe muna cikin watan Muharram, wanda Ibn Rajab yake cewa a cikin Ladaiful Ma'arif, Annabi alaihi salam ya ambaci wannan watan da shahrullah, ya kira shi da watan Allah, saboda mai raba shi da zuwa gare shi yana nuni ne akan daraja da ɗaukaka ta watan. Muna ƙarshen watan, saboda haka Allah baya raba wani abu zuwa gare shi sai abin da ke keɓantacce daga cikin halittarsa. Saboda haka muna fatan muna mana murna da ita wannan sabon shekara ta musulunci, muna kawo mana murna da wannan sabon shekara ta musulunci. Kuma muna roƙon Allah ya sanya shekara kwanakin ta zama masu arziki ne a gare mu. Allah subhanahu wata'ala ya mayar mana da irin wannan shekaru masu albarka, masu alkhairi, masu yawa, ya sanya mana zamanurruka masu yawa. Muna cikin hali mafi kyawun hali, ya ba mu nasara daga nasara zuwa nasara, da girma da tabbata a cikin musulunci. A mu yi salati da taslimi ga Annabi alaihi salatu wasalam, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi alaihi salatu wasalam. Ya ku masu imani, ku yi salati ku yi taslimi ga Annabi alaihi salatu wasalam taslimi. Allah subhanahu wataala ya yarda da mu, ya yarda da ayyukan mu. Allah subhanahu wataala ya gyara halayyar mu. Wannan musiba Allah subhanahu wataala ya sa ta zama tarihi. Allah ya ɗauke mana wannan bala'i da musiba. Allah ya mana maganin musibar da muke ciki. Shugabannin Allah ya sanya hannunsu akan daidai. Allah ya sanya tausayi a cikin zukatansu. Da mu da su Allah ya gyara halayyar mu. Ƴaƴan musulmi, matasan musulmi, Allah ya dawo da su akan daidai. Halin da ake ciki duka Allah ya ɗauke mana. Allah ya wa rayuwar mu albarka. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.